Qayyim yake kawowa na misalai na munana zato ga Allah tabaraka ta'ala, wanda bai kamata musulmi ya sifantu da wannan sifa na mummunan zato ga Allah mahaliccin shi ba. Da ƙarshe ya ce wa bil jumlati, a shafi na 213 a tsakiya, wa bil jumlati faman dhanna bihi khilafa ma wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasulahu aw attala ma wasafa bihi nafsahu faqad dhanna bihi dhanna saw. Duk wanda ya yi wa Allah zato saɓanin, wato a bayanin akan sifar Allah, saɓanin yanda Allah ya sifanta kansa da shi, ko saɓanin yanda annabinsa ya sifanta shi da shi, ko ya ɓata wata sifa daga cikin sifofin Allah, kamar Allah ya ce yana ji, ya ce a Allah baya ji, Allah ya ce yana gani, ya ce a'a baya gani, to hakika ya yi wa Allah mummunan zato. Wannan yana raddi ne ga 'yan bid'a waɗanda suka yi wa Allah mummunan zato, suka ɓata sifofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suka hana a sifanta Allah da abin da ya sifanta kansa da shi. Yace kamar zanna anna lahu waladan aw sharikan, sannan ya kawo misalin kafirai da mushrikai wanda suke zaton raya wa Allah cewa ai yana da ɗa, ko yana da aboki, ko yana da mai ceto, mai ceto bi ghairi idnihi. Akwai wanda sun isa su yi ceto ko Allah baya so. Wannan mummunan tunani ne wallahi. Wani lokaci Ibn Qayyim yana magana sai kaga kamar wato a zamanin shi wannan ba su muna da ƙwarai. Aw anna bainahu wa bain khalqihi wasa'id, akwai wanda suke cewa Allah akwai wato wasa'id, jam'i ne na wasita, akwai 'yan tsaka-tsaki wanda suke shiga tsakiya tsakanin Allah da bayan shi, akwai mediators, sai an riƙe su sai su su haɗa ka da Allah, amma kai baka isa ka isa wajen Allah ba. Yarfa'una hawaijahum ilayhi, mutane su wayi gari suna ɗaga bukatunsu zuwa ga irin waɗannan mutane da ake ganin wai su ne na hannun dama. Yunalu bil ma'siyati kama yunalu bit ta'ati. Akwai wanda suke cewa wai ai abin da yake wajen Allah mai sako ma zai samu kamar yadda mai da'a ma zai samu. Da ka ba wani magana a takura a ce ka je kai ta bin Allah kana masa da'a dan ya baka wata ni'ima, to mai sako ma zai samu. Aw dhanna annahu idza taraka li ajlihi shay'an lam yu'awwira maqiyan annabi akan shi taslitan mustaqirran fi hayatihi wa mamatihi, ya dora makiyansa a kansa a cikin rayuwarsa da bayan mutuwarsa ba. Duka wannan ɗaukewa Ubangiji wato munana zato ne ga Allah. Ana nufin cewa amma ka bi Allah ma ba abin da zaka samu. Ga annabin ma da ya bi shi ma abokanan gaban su sun fi shi. Wa annahu ibtalahu bihim la yufariqunahu, wai Allah ya jarrabi annabi da makiyansa ba za su taɓa rabuwa da shi ba. Falamma mata istabaddu bil amri duna wasiyatihi. Nan kuma 'yan shi'a kenan da suke cewa Allah ya jarrabi annabi da na kusa da shi mutanen banza, in ji su wai duk su Abubakar ne ba mutanen kirki ba ne suka kewaye annabi. Yasa da ya mutu ma suka canja masa wasiyarsa. Wai annabi da ya rasu wai ya bar wasiya ya ce Aliyu shine halifansa.
Amma suka canja, kawai aka fin ƙarfi aka ba Abubakar mulki. Kuma wai bayan Abubakar ya gama ma aka daɗa fin ƙarfi, maimakon a bawa Aliyu aka daɗa bawa Umar, aka daɗa fin ƙarfi aka ba Usman, sai da ƙarshe bayan da za su yi suka ba Aliyu. Wannan aƙidar Shi'a kenan, wal iyadu billah, Allah kiyaye. Wai istabaddu bil amri duna wasiyatihi wa zalamu ala baiti, wai sun cuci iyalan gidan Annabi. Kamar yadda za ku ji 'yan Shi'a suna bayani cewa wai su Abubakar sun cuci su Fatima, sun hana ta gadon babanta. Wai ta zo tana neman gado, wai an hana ta. Tabbas bayan Annabi ya bar duniya ta zo ta tambayi Abubakar yana kan mulki cewa a bata abin da babanta ya bari. Da farko dai ya ce to babanki dai ba abin da ya bari sai wata gona a Fadak, sai silke na yaƙi, sai bashi da ya bari ana bin sa bashin kwano 30 na abinci. Sannan ya ce su taron annabawa, babanki yake gaya wa shi Abubakar yake gaya Fatima, na ji da kunne na manzon Allah yana faɗa mu taron annabawa ba a cin gadon mu, ba wai shi kaɗai ba, duk wani annabi. Kuma ki bincika in akwai wani annabi da aka gaje shi. Ma taraknahu sadaqa, duk abin da muka tafi muka bari sadaka ne na al'umma musulmi, za a rabe shi. Allah iyaka iyalin annabi za a rinka ciyar da su daga baitul malin musulunci. Don haka baki da wani abu da muka riƙe miki wanda mahaifinki ya tafi ya bar miki. To ita ma ta san hadisin, ta juya ta tafi abinta. Da Umar ya zo mulkin ba a dai ba ta ba dai wannan gonan. Da Usman ma ya hau mulkin dai ba a bata ba. Aliyu ma da ya hau bai kwato mata hakkin babanta ya bata ba. To jahilci irin na 'yan Shi'a sai su rinka batar da mutane, suna sukan Ahlus Sunna, suna sukan sabon annabi akan wannan. Duk ɗan Shi'an da ka ji ya ce maka wai su Abubakar da su Umar sun cuci Fatima ba su ba ta gadonta ba, ka tambaye shi ka ce shi Aliyu da ya hau ya zama mai mulki irin su Abubakar da Umar ya ba ta gadon? Ba zai iya maka amsa ba. Wa kanat al-izzatu li ada'ihi wa ada'ihim bila dhanbin li awliyaihi. Wai Allah ya ba da ƙarfi da ɗaukaka ga maƙiya annabi da maƙiya musulmi ba tare da wani laifi da waliyan Allah suka yi ba. Wa huwa yaqdiru ala nafsihi, wa Allah yana da iko ya taimake su amma ya ƙi. Thumma ja'ala a'da'ahu al-mubaddilina dinahu mudaji'ina lahu fi hufratihi. Ku ji wata magana. Wai Allah ya sanya maƙiyansa wanda suka canja addininsa, su Abubakar kenan, su Umar, wanda suke tare da shi a kabarinsa, dama ai su ne, ba Abubakar ne ke kusa da shi da Umar ba, wai su ne maƙiyan Allah. Wai Allah yana sane ya bar su kusa da annabi, ya san maƙiyan annabi ne, ya bar su har ma a zo wa tusallimu ummatahu alaihi wa alaihim, wai a rinka zuwa wai ziyara al'ummarsa su yi annabi salati da sallama, su ma wannan maƙiyan su Abubakar ɗin a yi musu sallama da salati. An taɓa samun wani ɗan Shi'a fa da ya je Shabbaki, ana ba da labari ziyara wajen kabarin annabi, da ya je setin sayyidina Abubakar sai ya yi kaki ya tofa yawo saboda tsinanne ne mara albarka. Wannan kisa ce mashhura, ana ta faɗa ana maimaita saboda ƙiyayya. Kuma har yanzu duk wanda yake zuwa aikin hajji ko umra, Idan ya je ya ga 'yan Shi'a 'yan Iran ba sa ma zuwa wurin ziyarar Abubakar da Umar, sai dai kaga sun daga tuta su kare yawace yawacensu a wajen masallaci, kuma sallar jam'i da ake a masallaci ba sa bi, saboda su a wajen su limaman kafirai ne. Wallahi duk wanda yake zuwa Makka aikin hajji umara zai gaya maka, musamman shekarun da ake barin su da suna zuwa, haka za gansu kamar Yajuju da Majuju yawa da tutarsu ta Iran. Kuma a Madina suke zuwa suke auren mutu'a. Mu nan lokacin muna yin karatu, wallahi ɗalibai sun sha kiran ɗalibai suna tallata musu mutu'a saboda su keta alfarmar wato sabon annabi a wannan wurin. Haka suke kewaye kewayensu. Kowa ya sani lokacin da aka yi mutuwan nan a Makka a aikin hajjin nan, ai suna cikin sababin wanda suka halakar da mutane, suka karya gate, suka karya hanya, suka karya sojoji da 'yan sanda na hukumar Saudiya, hanyar da ake tafiya su kuma suka datsu sai sun shiga, dole suka tsare mutane a kai ta mutuwa. Da bidiyon yana nan da komai. Wannan ta sa har hukumar Saudiya ta yi banin ɗinsu, ta hana su zuwa aikin hajji saboda cutar da al'umma da suka yi. Amma sai mai wannan abun wai ya zo yana zagayen maulidi wai ya ce ma wai shi wai mai son Allah ne, mai son annabi. Me za a yi da shi a kuwa? Allah sauƙi, Allah shirya da 'ya'yanmu da yaranmu. Gashi nan duk wannan maganganun da Ibn Qayyim yake kawo duk irin ra'ayukansu ne. Wa kullu mubtilin wa kafirin wa mubtadi'in makhul, duk wani mai barna da kafiri da dan bid'a abin yi wa rinjaye ne, an rinjaye shi. Wa huwa yadhunnu bi rabbihi hadha dhann. Fa aktharul khalqi, Ibn Qayyim ya ce ya bincika yawa daga cikin mutane, bal kulluhum illa ma sha Allah, bar ma duka sai wanda Allah ya zaba. Kowa akwai irin nau'in mummunan zaton da yake wa Allah. Yazunnuna billahi ghayra al-haqi zanna sau'i, suna yi wa Allah wato zato da yake ba mai kyau ba, zato mummuna. Wa man fatasha nafsahu ra'a dhalika fiha kaminan kumunan nari fi zinadi. Duk wanda ya binciki ransa zai ga wannan abin da ake bayani na yi wa Allah mummunan zaton ɓangarori daban-daban daban. In ba ka yi da gaske ba sai ka tarar da ranka, ka tarar da kanka kana cikin wannan abun kamar yadda wuta take cikin kyastu, shine azzinat. Kyastu shine abin da ake yi, ake haɗawa sai a tashi wuta a lokacin da babu wato a ashana. Wasu kan ce azzinat kyastu ko ashana. Ana haɗawa da karan maiwa ne da dutse a mutanen da a yadda suke yin kyastu ɗin. A samu karan ganyen maiwa ko karan shuka ta maiwa sai a haɗa, sai haɗa haɗinsu da duwatsu. In aka kyasta sai ta da wuta. To shine shi wannan kyastun kawai ana ganin kamar abu ne da wuta ne ma a cikinsa, kamar dai ashana kawai. Wannan kan ashana ai wuta ne, da ka kyasta ba wuta zai fitar ba. To shine kyastu. Faqda min zinadi man shi'ita yumbi'uka shararahu amma fi zinadi. Ka kyasta, ka kunna ka gani a cikin kyastun duk wanda ka ga dama a cikin mutane. Shararahu, hauhawar wutar, ruruwar wutar zai baka labari. Ma'ana wannan masifa ta yi wa Allah mummunan zato tana tattare da mutane da yawa. Wani da ya shiga talauci in ya ga babu sai fara mummunan tunani wa Allah.
Mu me ma muka yi ga Allah? Mu dai wannan lamari mu ba musamman me ake ciki ba. Ka kasa gane me ma kai wa Ubangiji ya jefa ka a cikin wannan yanayi. Mu dai hajiya sai dai ku taimaka mana da addu'a kawai. Wannan dai matsi da ake ciki a rayuwa mu dai ba mu taɓa kuma gani irinsa ba. Wannan al'amari ka kasa gane addu'ar an ce ayi an yi, amma shiru kake ci. An roƙi Allah duk dai ba abin da ba ma yi, sallar muna yi, azumin ma muna yi, amma dai gashi dai ba wani abin da ya abin Allah da ya sauke. Ya za ka yi, kai bawa ne, kai ka isa kai wani abu kana bawa. Irin waɗannan abubuwan maganganu kaga mutum yana yarfe wa Allah, wai Allah yake gaya wai ana yi kuma yi. Ko wani abu mutum ya nema sai ya ce to ya za a yi, mun dai mu duk abin da aka ce mu yi mun yi, an bayar to kenan. Ko dan uwansa ba lafiya an ce ayi addu'a roki Allah, kayya ba addu'a da ba yi ba malam, an yi masa saukar Qur'ani, an yanka awaki da dabbobi duk an raba, har umra aka je aka yi mai addu'a, ba abin da ba a yi ba. Mu kan abin da dai aka je dai malamai suka ce ai dai alhamdulillah mu kan muna yi, muna nan dai muna jira tukuna har yanzu. Bai gamsu ba, yana ganin yayi yayi ba a kula shi ba. Yace wa fattish nafsaka hal anta salimu, ka binciki kanka kai da kake jin karatun nan, kai ka kuɓuta. So duk inda ka faɗa ka kyautata wa mahaliccinka zato, kar ka yadda ka faɗi mummunan magana akan Allah, yana kallon ka yana jin ka. Ibn Qayyim ya ce fa in tanju minha tanju min dhi azimatin wa illa fa inni la ikhaluka najiyan. In ka kuɓuta daga wannan to ka kuɓuta daga abu mai girma, in ku ba haka ba to bana zaton ka tsira, lalle ka fada cikin wannan munanan mutane. Yace falyatani al-labibu an-nasihu li nafsihi bi hadha al-mawdi', mai hankali mai wa kansa nasiha ya fa lura da wannan bigire da ake bayani na munana wa Allah zato. Wal yatub ila Allah wa yastaghfiru, ya tuba zuwa ga Allah ne gafara. Kullu waqtin min dhannihi bi rabbihi dhanna saw, kowane lokaci da yayi wa ubangijinsa mummunan zato. Wal maqsudu, yanzu zai fara bayani da kawo ayoyi dangane da wannan maganganun da ya faɗa. Yace abin da yake nufi ma saƙana ila hadal kalami, abin da ya kai mu ya ja mu zuwa ga wannan zato na bayanin mummunan zato ga Allah. Allah ne faɗa ya zununa billahi ghairal haqqi dhanna al-jahiliyya a cikin Ali Imran aya ta 154. ثم أخبر عن الكلام الصادر عن ظنهم الباطل, ya ba da labari dangane da mummunan zato da yake zuwa daga bakin mutane, shine qauluhum hallana min al-amri min shay. An je an yaƙi, an yi kashe-kashe, an zubar da jini, suka ce ai mu ba mu da wani abu, shi mahalicci shi yayi da abin da yayi. Kai ka ce sun dogara ga Allah, tawakkali ne, a tsegumi ne, gatse ne. Wa qauluhum law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, yau mu da muna da yadda za mu yi amma bari a kashe mu a nan, ai shi ya jawo mu aka kashe mu. Falaysa maqsuduhum bi hadha ithbatul qadri fa, wannan abun fa ba wai suna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, ba wai suna tabbatar da kaddara ba ne ba fa. Walau kana zalika lam yadhummu, inda aka ne ai da ba a zarge su ba. Walamma hasuna raddu alaihim, da kuma bai kyautu ai musu raddi ba a cikin faɗin Allah wal innal amra kullahu lillah. Dan Allah ai ya ce annabi ga musu al'amari duk yana hannun Allah, ko me ma za ku faɗa. ولهذا قال غير واحد Inna dhannahum hadha at-takdhib bil qadr. Ba ɗaya ba cikin malamai sun faɗa cewa wannan zato na kafirai ƙaryata ƙaddara ne. Wa dhannuhum anna al-amra law kana ilayhim lama asabahum al-qatl. Da zaton su cewa da al'amari a hannunsu yake ai da ba kashe su ba. Fa akzamahum, Allah ya ƙaryata su. Innal amra kullahu lillah, al'amari gaba ɗaya na Allah ne. Fala yakunu illa ma sabaqa bihi qada'u, ba abin da zai faru sai abin da kaddara Ubangiji ta gabata. Falau kataba al-qatl ala man kana fi baitihi la kharaja ila madji'ihi. Wallahi in Allah ya rubuta mutuwa akan wanda yake gidansa lami lafiya, in dai Allah ya rubuta zai mutu da kansa, sai ya daga kafarsa ya je makwancinsa ya mutu a wurin. Yanzu yanzu fa ana tare da mutum da yake Allah ya rubuta mai mutuwar, sai ce wani da Allah yana zuwa, bari dan tsallaka titin nan zan je in ga wani. Kuna hira, yana tsallaka wani kuma ya zo ya make shi, yana make shi, in ya sauka sai dai ka ji ana wani fa lokaci yayi. Kaddara. Wa hada min azhar al-ashya ibtalan li qawli al-qadariyya. Wannan yana cewa wanda suka fito fili karara wanda suke lalata aqidan yan qadariyya. Thumma akbara ta'ala an hikmatin ukhra fi hada at-taqdir. Sai Allah kuma ya dada baya da bayani na wata hikima ta daban dangane da wannan abin da ya kaddara. Wa huwa ibtila'u ma fi sudurihim. Yakin da aka je aka kakkashe sahabbai, Allah ya yi ne don ya jarrabe abin da ke cikin zukatansu. Wa ikhtibari ma fiha min al-imani wan nifaqi, da jarabtansu ya bambance imani da munafurci. Fal mu'minu la yazdadu illa bidhalika illa imana. Mumini ko ya je yaki an kashe shi ba abin da yake ƙara mai sai imani da Allah. Wal munafiqu wa man fi qalbihi maradun yadhharu ala jawarihi. Munafiki da kuma wanda zuciyarsa akwai rashin lafiya, shi kan wannan munafircin a gabansa ma zai bayyana. Thumma zakara hikmatan ukhra, Allah yayi bayanin wata hikima, shine tamhisu ma fi qulubil mu'minina, tacewa da abin da ke cikin zukatan wato mu'mini a tankaɗe a reraye. Wa hiya tanqiyatuha, tsaftace zuciyar, a je a fafata, Allah ya ga masu imani masu tabbata da dawama. Fa innal quluba yukhalituha bi ghalabati at-taba'i wa mailun nufusi. Ita zuciya ta dan adam wato rinjayen ɗabi'a da kuma karkatan zukata yakan sa ta canja. Wa hukumin al'adati da al'ada, wa tazyinin shaytani da kwalliya da shaytan yake samu su a zukata, wastila'il ghaflati, gafala ta yi rinjaye a rayuwar a zuciyar ɗan adam, ma yudaddu ma fiha min al-iman, yana cakuɗa ya ci karo da abin da yake kishiyantarta na imani. Waɗannan dattin suna iya zuwa su karo da imanin mutum a cikin zuciyarsa. Falau kanat fi afiyatin da'ima lam tatakhallas min hada. Yau inda Allah ya bar zukatan mutane cikin lafiya kullum da'iman, ai da bata kuɓuta daga wannan, da ba a tace ba. Duk rigar da ba a wanke ta ba, in ba ta yi datti ba, ai ba za a wanke ta ba ko? In an wanke ta fa ai a cire dauɗa. To yin ka ajiye rigar ka saboda kubta ne ka ce kai baka wanke ta, ai za ta zama da daudata. To Allah ya jefa muminai sun shiga cikin wannan ne don ya tace zukatansu, ya fitar da datti ya zubar, ya sa su mutu da imani. Fakanar rahmatan alaihim bi hadhihi al-kasra wal hazima. Wannan karaya da rusa su da aka yi sai zama rahmatuhu ne, rahmar Allah ne a kansu. Tu'adilu ni'matahu alaihim bin nusrati, wanda tana daidai da ni'imar da Allah yake musu kuma na samun nasara a wasu yaƙuƙuka da wasu wurare. ثم أخبر تعالى عمن تولى من المؤمنين الصادقين. Sannan Allah ya ba da labari dangane da raunin da ya samu wasu cikin mu'minai suka juya baya, wa annahu bi sababi dhunubihim fastazallahum ash-shaytanu bi tilka al-amal. Ai da sababin zunubansu ne, kuma wannan ainihi Munanan ayyuka shedan ya mai da su kar. Fa kanat a'maluhum jundan alaihim, munanan ayyukan suka zama sojoji a kansu da za su cutar da su. Aikin da ka aikata ya zama shine makamin da zai yaƙe ka mala. Izdada biha aduhum quwwa, abokanan gaban su suka samu ƙarin ƙarfi. Fa innal a'mala jundun lil abdi wa jundun alaihi, aikin mutum ko dai ya zama sojansa da zai taimake shi ko kuma ya zama sojan da zai yaƙe shi. Kaga zinar da kake yi da shi za a yi amfani a yaƙe ka, kaga ƙaryar da kake yi shine rundunar da za ta yaƙe ka, kaga sallar da kake yi shine sojan ka da zai taimake ka sallar da azumin da kake da ibadar da kake, shine abin da malam yake nufi. Fa firarul insani min aduwin yutiquhu innama huwa bijundin min amalihi. Dan adam gudun da yake yi ya gujewa abokin da yake iya guje mawa, ai saboda sababin ayyukan alheri da ibada da yake ni Allah yake bashi nasara ya kare shi dan. Duk wanda ya kula da sallah, ya kula da azumi, ya kula da zumunci, ya kula da aikin alheri, Allah yana bashi wasu rundunoni ne da sojoji da suke taimakon sa yana yaƙa shedan. Duk wanda koyi wasa da wannan ya rungumi saƙo, to wannan saƙon Allah shi ɗin ne kuma zai zama rundunar da za ta yaƙe shi, ta taimaki shaidan ɗin a kansa. ثم أخبر أنه عفا عنهم, kuma daga baya Allah ya ba da labari cewa ya yi wa sahabbai afuwa. Jama'a, Allah ya yafe wa sahabbai, Allah ya musu rangwame. Li'anna hadha al-firar lam yakun an shakkin, gudun da suka yi a Uhud sun ji labari an ce an kashe annabi ne, sai suka ce tunda an kashe annabi kam to me za su tsaya su yi, su ma za a kashe su kenan, sai suka gudu. Wallahi ba akan shakka ne ba, ba wai dan ba su yarda da Allah ba ne, inna ma kana li aridin, wani abu ne kawai ya bujiro. Thumma zakara subhanahu anna hadha bi amalihim, Allah ya ce wani abin ya faru ne saboda aikin ku. Awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Wa dhakara hadha bi ainihi fima huwa a'amu min dhalika, ya faɗi wannan ainihinsa a cikin abin da ya fi wannan faɗi a cikin suratul Makkiya, a surar Makkiya, surori na Makka. Wama asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk abin da ya same ku ya ku mutane na musiba, wallahi saboda abin da hannunku ya aikata ne. Kun ga tsadar da kuke ciki, wallahi saboda abin da hannunku ya aikata ne. Kun ga rashin tsaron da kuke ciki, wallahi saboda abin da hannayenku suke aikatawa ne. Kun ga azzaluman shugabanni da Allah ya jarabe ku da su, wallahi saboda kuma kun zalunci kanku, kun zalunci addinin Allah. Musulmi sun kaurace wa addini, masallaci yau sai wane da wane, kamewa da riƙewa da bin Allah a wani wurin magani ake kai ba gidaje ne, ɗan ƙauye ne kai. Mata sun fantsama, sun rungumi duniya, sun rungumi fasadi, sun rungumi barna. Zina ta zama kamar halal, luwaɗi, neman namiji da namiji ya zama ruwan dare. Mata su rinka neman ‘yan uwansu, junansu, yau ɗin nan ya zama rampant, kara zubi gashi nan barkace, ba wani abu ne sabo ba. Wance ƙarara ta faɗa cewa wance abokiyarta ce, ƙawarta ce ta gado. Wasu mutane sun shiga rigar addini suna cutan addini, ba sa tsoron Allah, an fake da addini ana cutar bayan Allah. Kafa kamfanin addu'a na ƙarya da yaudara, bokaye sun zama sharri a cikin al'umma. Mace ta je wurin boka tana neman magani agaji, sai ce dole sai an keɓance da ke. Haka suke yi.
Ya keɓanta da ita, ya je duk abin da zai da ita da suna yana mata magani, ya sadu da ita. Gobe kuma da yake mace mace ce, sai ta daɗa koma ta ce tana daɗa nema, ta samu sauƙi, tana neman ƙari. Banda yaudara da cin amana ba zai wannan. Haka suke. Kuma in ba su abu mai wannan ɗabi'ar fa sai ga limami ne a unguwarsu. A kasan haka ake yi. Ai a rayuwa irin ta gargajiya haka ake yi. Sai ga mutum ya tashi bokanci ko yake, an san boka ne. Mata suna shiga da fita wurinsa da binne-binne da yanka jakuna da nemo karnuka da kayukan karnuka yake mu'amala da waye. Wallahi sai ka ji ana malam malam akar makalla akar makalla, wasu ma tsoron su ake yi. Saboda yanzu in kai abu zai ce na lalata ka, na lalata ka. Ya ce malam ai haƙuri, ai haƙuri, yarinta ce malam, ai haƙuri. Ka ji mutum ya buɗe baki yana gaya ɗan uwansa wai na lalata ka. Ai ba faɗa da suwa ne ake jin tsoro ba, me zai biyo baya? Suna nan a cikin mutane suna rayuwa. Magana wallahi ba a iya musu magana. Kuma a samu ɗan masallaci kuma ya rinka zuwa yana yin sallah, kuma su bi shi ba. To ai tsayar gargajiya kenan ai. Shi dan gargajiya ai ba ruwansa da waye liman din ya cancanta ko bai ba a wannan bincike. In ka gana binciken liman ya dace ko bai dace, wannan adawar Ahlus sunna kenan. Amma ka shiga gargajiya inda ake a gargajiya, waye zai bincika? Zaka bai iya sallah ba shekara 30 haka yake musalla bai iya ba, ba a jin faciyarsa. Wallahi ba abin da zaka ji sai dai ka je walan rollin, wai walan rollin, abin da zaka ji kenan. Sai ka ji masallaci yana amin. Ba za a ce ma amin din ba na suna ba, sai dai ka ji kowa ce amin. Kuma duk shekarun nan da aka yi haka ba wanda ya ce ya ji kira'arsa. Wani ma aka tada ya kama aka miƙa masa ya wullar da speaker. Liman ne aka bashi wai ya abin nan ce ya jefar da ita, su masu tsoron Allah ne ba a jin karatunsu. To bai iya ba, wallahi bai iya ba. Kuma ba uban da ya isa ya cire shi daga wannan kujerar, saboda shi ma ga ɗaya daga kakansa, kakan ma ga ɗaya, haka yake faruwa. Har na juma'a akwai, har na juma'a billahi alazimu malam. Ko addu'a ko daurin aure za a zo irin addu'a na addu'a, wallahi ba zai daga murya ya ba. Shi sa samari wallahi ku gane addini, kar ku yarda da wannan rudin. Malam ka iya bismillah, baka iya baka ba da wuri wani yayi. Haza wassalam. Ba zai buɗe bakin yayi ba, saboda in yayi za a ji ba daɗi, ba mai kyau ba ne. Yanzu kai sai ka yadda wannan shekarar shekaru ya ja ubanka babanka ya mutu yana sallah a bayansa, kai ma ka zo ka mutu kana sallah a bayan shi? Bai zai yi ba. Ai sai dai a gyara. To shine zaka ga ana cewa Ahlus sunna sun buɗe masallacin su a nan su abinci, ai dole su buɗe masallacin su. Mutum ya zo ya zauna a anguwa. Timi da akwai ƙoƙari da gaske yake wallahi. Ni dai ina ta jin tsoro ko me yake gaya musu, Allah wa alam. Allah saka da alheri, Allah ganar da mu. So fahimtar daidai yana da daɗi a rayuwa. Idan mutum bai gane daidai ba to zai ga damuwa. Allah ya gaya mana waɗannan abubuwa duk da yake faruwa na walalu da mushkiloli da musibu, wallahi abin da hannunku zai suke aikatawa. Tsada ta yawa, komi tsada, komi komi ka tambaya. Yanzu har an daina ma magana. Kuma yanzu wani abu da ake yanzu musamman a irin garin nan, Allah ya isar da saƙon nan zuwa ga hukumomi. Yanzu malam ɗan China zai taho daga China, ya zo ya samu daji yana saran dutse, an ba shi daji yana yin dutse irin dutsen da ake zubawa na mota na ɗakin na kankarewa da sauransu. Galibin kamfanonin nan da ake yin dutse ɗin nan ana sayarwa ba na masu kuɗin Kano ba ne, Ba na gwamnatin Kano ba, na su 'yan China suke zuwa suke da 'yan wasu ƙasashe. Ba za mu iya sayan injinan ba ne, za mu iya. Mu namu suna can ƙato da guduma a sauna, suna ta saran dutsen da hannu shekara 30 yana saran dutse yana zubawa a roka a tifa, har yanzu bai yi arziki ba. Kuma ba a samu wani mai arzikin da zai sai masa mashin ɗin da zai rinka yana samu ba. To mahallin shahid ne, misali ɗaya ne na buga muku a sekta guda ɗaya ta sana'a da neman kuɗi, dare ɗaya sai su zuba kuɗin da suka ga dama su canja farashi take haka kura. Idan gwamnati gas ya ƙaru da ₦2 ko ₦3, su ba su da tausayi da jin kai, saboda sun san market ɗin a hannunsu yake. Yanzu kwanan nan kuɗin da suka ƙara wa dutse na gini, duk wanda yake harkar gini za ka sha mamaki. Dutsen da da ba bai wuce ₦30,000 ba, yanzu ya koma ₦70,000 da wani abu. An yi magana su ce gas ya yi tsada. Ƙarin kuɗi kuma abin ciwo ba ɗan Najeriya ba, kuma ba hukumar da ta isa ce mai magana, ba sa ma tsoron kowa. In ma an turo za a yi magana, wanda za a turan da an kira shi gefe sun dodana masa wani abu sai ya tafi, su bari a yi ta cutan ɗan uwansu. Kai yanzu ka isa ka je China ko ka je America ko ka je wata ƙasa, ka je kana tonan arzikin ƙasarsu kana ƙara kuɗi ba da izinin gwamnati ba. Sarakunan wurin da daga can wurin ba a neman izininsu, bayan hana su bacci da ake da nakiya da ake sa wa duwatsun gurin. Dutsen nan na Allah ne, gashi nan na gwamnati ne, amma kai yanzu a matsayinka na ɗan Kano ɗan ƙasa, wallahi ba lalle ka samu dama a baka je kai wannan ba. Masu kuɗin mu kuma basirar su ta toshe business da ake samun kuɗi, sun kasa gane abin da za su yi su kubutar da ƴan uwansu daga wulakanci. Ku je ku sai injina, me wani injin fasa dutse ba za ka iya saya ba? Kake yin kamfani girman sa ya kai unguwar ku girma? Ku yaye musulmi wannan damuwar da bakin ciki. Amma ya za a yi? In rodi ne su ne, in menene su ne. Daka yanzu irin rodi da kake gani ƙarfe, ko yaushe kawai kuɗin da suka dama za su samu. Duk mutanen mu dillalai ne. Kuma ka gaya mu akwai wani wanda zai gini bai amfani da dutse ba? Sun riƙe market ɗin. Akwai wani wanda zai gini bai riƙe rodi ba? Yana hannunsu. Mu an bar mu sai dai yaran mu su je su ta dilan siminti, ka je ka ɗauko tirela guda ta siminti ka ɗora ₦200 a kai. Ga can wani kuma ɗan banza yana China yana kwance, ta waya ake tura mai ta intanet kawai shi yake karɓan kuɗin, daga nan ake tura mai China kuɗin. A buga su zama dala a tura mai. Wallahi gwamnatocinmu ku ji tsoron Allah ku gyara wallahi. Kun bar baki sun zo suna ta cinye arzikin ƙasa. Kuma za ku iya yi, yanzu gwamnatin Kano ba za ta iya sayan injinan fasa dutse ba. Me a ciki? Ku saya mana duwatsun da ake da shi, ku je ku yi ta fasawa, kun ɗauki samari sai su ɗauki mutum fa 50,000 aiki a irin wannan wuraren. Gwamnati ta buɗe wani industry, dan Allah ba za ta iya saya ba? Za ta iya. To amma tunaninsu yana kan wani abu ne daban. An ɗauki yaran mu aiki, waɗannan duk ku sallame su koma garurukan. A can ɗin sun mamaye business ɗin. A nan yanzu ɗan China fa sai ya zo buɗe shago, billahi azim sai ya rinƙa sai da kaya pieces pieces don wulaƙanci. Pieces. Saboda kai ɗan ƙasar kai ma ka zo ka buɗe shago ka sai da pieces ɗin ka samu wani abu. Duk an zuba musu ido an ƙyale su. Ban maka maganin iyamurai ba kan damu wannan haddis wala haraj. Duk kasuwancin business ɗin hannun su yake. Mu masu kuɗin mu sai dai su ci cinkoso, wannan ya buɗe plaza, shi ma wannan sai je wani ƙarshen layin unguwar su ya katuwar plaza, kowa ya ƙare akan tattasai da tumatir da tumatirin gwangwani da siga da waye da sauransu. Ga abubuwan da za a gina al'umma a samu kuɗi babu. In kai magana a ce ai ba kuɗi ba ne da shi malamin shi yasa ake da bayani. To dama in mutum ya kuɗi toshewa bayanin sa yake yi. Gasa akan abin da bai kamata ba, ko ba haka ba ne ba? Ai wani yayi plaza, ni ma sai na yi plaza. Abin da ake tai kenan. Wani plaza mu yanzu wani provision muke buƙata, wallahi ba shi muke buƙata ba. Duk ga kayan provision muna da shi, duk shaguna cikin unguwanni ba su ishe mu ba. Ku yi mana abin da za ku yi entrepreneurship, ku taimaki yara su yi aiki. Yanzu wani ya je ya samu wani dutse a daji a nan cikin duwatsun kanan nan, ya sai wurin ya yadi ya kewaye wurin, ya sa wannan injinan ai ta markaɗan dutse.
Babu ranar da ba zai ciniki ba wallahi. Har yanzu mutanenmu da suke aikin yashi fa locally made suke yin aikin yashi. Duk tifofinmu da suke yawo tsofaffin tifofi ne, ba su da birki. Ko jiya sai da naga wani ɗan tifa ya auna wani yadda ke gadon bayansa yana kai ko buge ni, sai kai Allah ka dai ka Allah kuɓutar da kai. Inda ba dan Allah kuɓutar da kai ba da wani labari yanzu da jana'izar ka za mu yi. Nace ba abin da za a masa a garin nan ba, komi ba za a mai ba. Haka garin yake ba tsari. Kana shirme. Abun wato abubuwan ciwo malam da kuka malam ba za ka lissafa ba. Ba za su lissafa ba. Shiga nan kasuwar Sabon Gari, shiga nan kasuwar Ƙofar Ruwa, ka je ka ga abun kuka, ka ga yadda ake juya kuɗi amma ba kai ba ne. Masu kuɗinmu suna can suna kwance sai gadarar tafiya umra da aikin hajji kawai. Kujera yau ta a zo a gani, gado yau na a zo a gani, ba mu muke sayarwa ba. Sun mana nisa tuntuni. Yanzu bari buga ma kwamfuta. Yau a nan kana ɗan Kano, in ka tashi kana neman hard disk kurin, external hard disk kawai. 1 terabyte, 2 terabyte, billahi azim sai dai ka tafi Sabon Gari ka je ka saya. Spare part na kwamfuta, kwamfuta ne da duk muna da shi kwamfutoci a ofisoshinmu akwai. Gwamnati fa a lokaci guda sai ta sai kwamfuta 500, amma ina tabbatar maka bana jin a Kano akwai mai kuɗi ɗaya da yake da shagon kwamfuta da in gwamnati tana buƙatar kwamfuta 500 za a siya a matsayin kwangila a wajen sa. Wallahi babu. Wallahi wajen Inyamurai ake tafiya. Duk wasu accessories da ka sani na kayan kwamfuta, kayan waya, kayan waye da sauransu, wallahi azimu waɗannan abubuwan wallahi duk sun mana nisa. Musamman dai kwamfutar nan, ka gama karaɗe cikin birni gabaki ɗaya, wani shago ka gani na kwamfuta babba? Amma je ka inda aka ci gaba, a ƙaramar unguwa sai ga ka a shagon kwamfuta, laptop, desktop, printers, waya. Yanzu wannan kyamarorin namu dukkan su gabaki ɗaya kun gan suna nuna muku, wallahi azimu duk abin da ya ɓaci a wajen su muke sayowa. Ko satin nan sai da muka tura suka mana wulaƙanci. Ko satin nan wallahi muka saya muka biya, kuma suka ce dole sai an ƙara kuɗi. Ka saya, buy or not buy, just go. Ga ya daka maka tsawa ya kore ka. Amma muna ta cinkoso a cikin gari, wani ya buɗe shago, shi ma wannan ya kori 'ya'yansa daga shagon ya daɗa buɗewa, wani ya kama a daidai sau, shi ma a daidai sau, kowa a daidai sau. Far kowa, kowa, kowa. Ba mu iya samun sana'a ba, wai in dai dan uwanmu yayi wani abu yana samu, to duk sai mun cika wannan sana'a, kowa ya shiga ciki. Ayyuka da yawa na samu nan ga sana'a. Fathul Bari, addu'a za ka mana ka ce Allah ya ba mu kuɗi masu kauri mu gyara abubuwan nan. Ƙwarai da gaske, ko ba za ku iya ba? Wallahi za mu gyara. Sai dai in ba mu samu kuɗin ba. Wallahi malam akwai business da yawa kana zaune a gida in ka seta romoni da kuɗi kawai malam. Kana kwance a gida. Amma ina yanzu ai za ku ga ana ta gina shaguna shaguna, wannan ya sai fili ya gina shaguna, ya yi shaguna 20 sama 20 ƙasa 20. Dan Allah idan an buɗe shagunan nan ka je ka duba ka ga me aka buɗe na sayarwa, me wani abu na bako da babu shi a cikin gari a Kano aka kawo. Repetition ne abin da ake shi ne dai za ta maimaitawa. Wannan ya buɗe ya kama 100,000 kaza, wai me za ka buɗe? Wai shagon fura da nono. Fura da nono? Yanzu shi muke buƙata dan Allah? Ka san me yasa? Saboda ya ga wani abokinsa ya buɗe shagon fura da nono a wani guri ana layi. Shikenan. Shi ma shi zai yi. Wato wannan tunanin nake so na cire mana a zuciyarmu. Sai ka duba me babu, menene mutane sai sun fita daga nan cikin gari sai sun je sabon gari. Sun je sun saya. Daidai da kayan electronics fa yanzu ne Allah ya taimake mu. ‘Yan uwanmu musulmi suka gane muhimmancin sayan kayan electronics. Wallahi malam da socket ƙwallon tarki in kana nema sai ka tafi sabon gari. Yanzu ne shi ma yayi kaɗan a cikin wani, yawanci babu.
Amma inda aka ci gaba malam, za ga shago iya ganinka gaba ɗaya kayan wuta ne. Duk abin da kake buƙata, yar fanka ce karama, yar karamar wuta ne, a toci light, a fitila ne, a menene, duk komai akwai buƙata. Wannan shine business. Ka yi tunanin me ɗan adam yake demanding, me yake buƙata, me ba a da shi da yawa, ka buɗe ka jira Allah zai samu albarka. Ba wai kai ta maimaita abin da ake da shi ba. Muna fatan gwamnati ta ƙara tunani akan wannan abubuwa, kuma lallai waɗannan mutanen ya kamata a je a ja musu kunne. Ƙare-ƙaren kuɗin nan da suke ta yi ya yi yawa. Ƙasar tasu ce, tasu ce, ƙasar tasu ce, ba wani harajin arziki suke bayarwa ba. Kawai sai su yanke su ɗauki. Kawai ni ban san wannan a ƙarƙashin wani kwamishina ma suke ba, da na aika masa saƙo, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi bai kamata a ƙyale su ba. Kawai su rinka ko sanarwa, a nemi izinin mutane, a yi shawara da manya-manyan diloli da abin nan ba, duk fa mu muke sayan kayan. Kawai sai dai mutum ya ƙara kuɗi kawai, ba wanda ya isa mai magana. Inda aka ci gaba, ko da mai ne ya ƙaru ko na abu, sai gwamnati ta ƙayyade ta ce percentage kaza za ku ƙara saboda tsare rayuwar talaka. Amma yanzu 'yan kasuwan kowa ƙara kuɗin komai yake. Wala malam ya muri ɗaya idan ya duba kaya, ya duba, ya duba, kawai zama zai ce kaya ya koma kaza, kaya ya koma kaza. Baya neman shawarar wata gwamnati, baya ma tsoron wata gwamnati za ta yi mai magana. Kai ka isa ka je jihohin su ga musu haka? Ka isa? Wallahi baka isa ba. Amma mu fa ga mu nan kara zubi. To ina so a gane cewa 'yan siyasa yana daga cikin bukatunmu a kanku, ku bi mana irin waɗannan hakkoki, ku taimaka mana. Bai kamata wani bako ya zo wanda ba mu ba, mun ba shi dama ya mallake business ɗin da kasuwancin, sannan kuma yana shaƙe mana wuya sai yanda ya ga dama. Sai a ce ba za a sai da kaza ba sai oga ya yi magana. Duk yawanci abubuwan nan fa yanzu kaga irin windunan da ke gani, kaga aluminium nan, akwai wani mai gida da zai ba zai sa irin wannan ba, duk a hannun su yake, duk su suke odar shi. Jiya ɗin nan wani yaro ya bugo mu yake kukanta, ya ce yanzu malam gwamnati ba a mata magana. Wani ce ka nemi malaman da suke kusa da gwamnatin su gaya musu. Yace wallahi malam abu ne duka duka naira 14,000 ake sai da shi, amma yanzu sun mai da shi naira 26,000 da wani abu. Babu wani uzuri kawai, in za ka saya ka saya, in ba za ka saya ba ka bari. Lesh, saboda gaba ɗaya market ɗin kasuwar gaba ɗaya a hannunsu take. Duk wata tsadar da kuke ga tana faruwa fa, keta ce da mugunta kawai, mu ya muni. Suna ta ƙara abu, suna ta ƙara abu, so suke sai sun ƙyasta wa garin wuta. Allah ya mana maganin su. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Wannan Allah yana ja mana kunne ne, kamar yadda ke ga annabi, duk abin da ya same ka na kyakkyawa daga Allah ne, duk mummuna kuma kai ka jawo. Fa ni'matu fadla was sayyi'atu adla. Ni'ima falala Allah ne, mummunan abu adalcin Allah ne. Wa khatama al-aya bi qawlihi inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya rufe ayar da faɗin shi Allah mai iko ne akan komai. Ba'da qawlihi huwa min indi anfusikum, ilaman bi umumi qudratihi, dan yi musu bayani akan gamammiyar ikonsa ma adalihi da adalcinsa tabaraka wa ta'ala. Fa fihi ithbatul qadri was sababi. A cikin ayan nan akwai tabbatar da kaddara da sababi. Fa asaba sababi ila nufusihim, sababin na samuwar masifan da azaban ko kuka jawo. Allah ya fushi da ku, ya jarrabe ku da tsada da fatara, ga tsada ga ba kuɗin. Wanda suke da kuɗin suke da kaya a kasuwa babu ciniki. Yanzu nan wani ɗan uwa yake mun magana, ana magana irin ƴan uwa masu zuwa Kwatano su siyo motoci su dawo.
Can ɗin inda ake sayan motocin za a yi wani abu. Suka ce ai ba a yin ciniki. Kai wannan ni da kaina ma na je lokacin da na je Kwatano, na je ni gurin sai da motoci haka da yan uwa da muke suna mana waya suna gaishe mu, na kai musu ziyara. Da na je ba kowa a gurin. Suka ce malam kaga da nan in ka zo dan Najeriya yanda ka san tsinki wannan wato kiyashi, layi layi, mutum ɗaya sai sai mota 200, wani sai sai mota 1000, wani fa a satin guda gaba ɗaya motocinsa za a ita turawa kawai. Yaro ɗaya daga Kano yake, billahi azimu da ido na je na ga gurin, na shiga kasuwa, gashi nan a bakin teku ba kowa sai gyaɗa suke ta ci. Ni ma nace a auna mun gyaɗan nan ta 1000 a Najeriya, na sa ta a mota ne ta murza, babu. Suka ce an daina zuwa. Suka ce in Najeriya ta karye kowa ya karye Afirka. To yau ɗin nan ma aka ake gaya kice ai ba a cinikin saboda tsada ta yi yawa, bala'i ya yi yawa. Mutane ba su gane ba ne, ku tambayi 'yan kasuwa fa su za gaya muku ma wallahi sharrin da ake ciki. Kayan shi gari yana gudana ne malam, a fita a shigo, a fita a shigo, to babu. Kayan ya yi tsada ya wuce yanda kake tsammani. Ba za a iya canjan dalar aje a siyo kaya ba, sefar ba za a iya ba. Da haka ana zaune ne ana cin abin da ake da shi a ƙasa. Na nan ɗin kuma da ake da shi ana ta gwalla tsada. Gwamnati kuma ta zuba ido kamar babu ita. Gwamnati ta zuba ido kamar babu ita. An kasa tsaye da dalar nan. Gwamnati ta zuba ido kamar babu ita. Ana taiwa talakawa tsada da sai da kayayyaki. Kowane ɗan kasuwa yana sai da abin da ya ga dama ba tare da yana jin tsoron wata gwamnati ba. Matukar aka bar ƙasa tana rayuwa ba a jin cewa akwai gwamnati a ciki, ba a tsawatarwa mutane, wallahi za su kai wa mutane bala'i da tashin hankali. Da ƙarshe sai dai ka ji rikici ya yanke da zubar da jini da gobara da kone-kone, kuma a zo ana ta neman taimakon ƙasashen waje. Ko kuka jawo kan kuma ku je ku tambayi tarihi, duk ƙasar da kuka je ta fada cikin yaƙin basasa da fitina, irin waɗannan abubuwan ne ake zuba ido, an yi shiru an ƙyale, ba a yin magana a kai. Dan in talaka ya matsu ya waye gari bai da abin da zai ci, komai yana iya faruwa. Kasuwa ta mutu, abubuwa sun lalace, harkoki ba sa yiwuwa, babu kuɗi a hannun mutane, kowa ya karye wallahi, abubuwa sun yi kar. Ku mu ne muku wa'azi, ku ji tsoron Allah, ku gyara alaƙa ku da Allah mahaliccinku. Wannan matakin farko kenan, ku gyara alaƙa. Ku kuma gwamnati, hukuma, ku ji tsoron Allah, ku sani nauyin da Allah madaukin sarki ya ɗora muku, sai ya tambaye ku akan kowane talaka guda ɗaya. Ba mutum yanzu ana mai congratulation ya zama wani shugaba ba, ko sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa ko mataimakinsa ko kaza ko kaza ba. Ka tuna bala'in da zaka fuskanta a kiyama, ana tambayan ka akan wannan talakawan da kake mulka. Wannan ya ishe ka tashin hankali kawai. Kuma wanda yake gaya maka tuna wannan shine masoyinka. Wannan jiniya wayyo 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 za ta tsaya, za ta daina, za ka dawo ka tambaye su ba ga sun sauka mulkin ba, sun zauna a gida suna ta dana sani sun tsaya za su yi. إعلاما بأموم القدرة, فأضاف السبب إلى نفوسهم وأموم القدرة إلى نفسه. فالأول ينفي الخبر يعني الجبر, والثاني ينفي إبطال القدر. Na farko, maganar farko tana kore cewa ai komai sai abin da Allah ya yi, dan adam ba abin da zai iya yi a ciki. Da ibdalil qudra, kore kudurar dan adam, wa huwa mashakil, abun kala kala ne. Qawluhu ta'ala liman sha'a minkum an yastaqimu ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Ana nuna mun lokaci yayi, zan dakata a nan. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal.